Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Assalamu alaikum warahmatullah, yan uwa musulmi, da fatan kowa na lafiya. Ga wani saƙo nan da yake cikin Turanci ne. Yana da kyau kuma duk musulmin da ya same shi ya tura, wanda kuma bai da damar turawa ya sanar da limamai a masallatai da masu unguwanni da dagatai da hakimai ma da sarakuna da sauran shugabannin al'umma, duk a faɗakar da su don su faɗakar da jama'a. Saƙon shine dangane da ƙidayar ƙasa da ake shirin yi ta wannan shekarar zuwa 2023. A ciki an tsara tambaya dangane da addini. To dama mu mun sani addininmu ya ce wa tismu bi hablillahi jami'an wala tafarriqu. So gaba ɗayan mu musulmi, abin da ya haɗa mu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ko ma da wacce aƙida kake bi, tushenta wannan kalmas. Saboda haka a ƙoƙarin markisawa na sai sun ga bayan musulmi a ce kaɗan ne a Najeriya, duk da duk duniya ta yarda cewa musulmi a Najeriya suke da kashi 75, wanda hakan ke tabbatar da cewa Kirista na da ƙasa da kashi 20 cikin 100, don akwai masu bin addinin maguzanci har yanzu a Najeriya. To amma da aka zo wajen rubuta addini, sai aka sa ma musulmi Sunni, Tijjaniya, Ahmadiyya, Muslim. Ka ji fa wani irin raban kai. Saboda haka kar ya zama kai kana da awon ni Ahlus Sunna, ni salafiya, ni kaza, kaga kamar an gatanta ka ne, ko kuma ni dan Tijjaniya, kaga kamar an gatanta ka ne. To ai sun manta ma ba su sa Qadiriyya ba, in tunda Tijjaniya ɗariƙa ce ta Shehu Tijjani. Sun manta ba su sa Qadiriyya ba, ba su sa Nafkashazaniya ba, ba su sa Alkindiya ba, ba su sa Shazaliya ba, ba su sa Dasukiya ba da Rufa'iya. Duk ɗariƙu ne, kuma akwai ɗaiɗaikun masu yin su a Najeriya, ko da ba su da yawan 'yan Ƙadiriya da 'yan Tijjaniya. Suka wuce suka ce kuma Ahmadiyya. An san akwai 'yan Ahmadiyya mafi yawanci a sassan Najeriya, mafi yawanci a sassan ƙasashen Yarbawa. To kuma aka ce Muslim. To su waɗannan duk ba musulmi ba ne, amma da suka zo wajen Kirista sai aka ce Christianity. Saboda haka duk wanda aka tambaya kai musulmi ne ko ɗan ɗariƙa ne ko ɗan sunni ne ko ɗan kaza ne, kawai ka daka masa tsawa ka gaya masu ni musulmi ne, kuma aƙida ta musulunci, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kuma kowanne musulmi, kowace aƙida gare shi, sunan shi musulmi. Don haka kakka samun wani abu. Na sha ganin wasu forms a makarantun Ingila, haka za ka ga an rubuta kai Maliki ne, kai Hanabila ne, kai Sunni ne. In suka ce Sunni kai tsaye ba su ce komai ba, suna nihin kamar kai ɗan Salafiya ne, ko kuwa kai Shi'a ne, ko kai musulmi ne. Na ma manta ban kawo sect ɗin Shi'a ba. A nan ƙasar ana da 'yan Salafiya ko kuma 'yan Izala, ana da 'yan ɗariƙa, jam'un ɗariƙu, ana da 'yan Shi'a, ana da 'yan Ahmadiyya. Saboda haka wannan akwai rainin hankali ciki, mutum ya ce ma ya gama lissafa ma aƙidu sai ya ce kuma ko kai musulmi ne. To su wannan aƙidin dama mene ne? Ai musulmai ne ke yin su. Saboda haka duk wajen wanda suka zo kawai ba wata magana, kai musulmi ne kawai, ba wata magana. Me yasa aka sa Christianity ba a sa kai Katolika ba ne, kai Anglican ne, kai ɗan ECWA ne, kai ɗan Protestant ne, kai ɗan Redeem ne? Ai suna nan kashe-kashe a ƙasar nan. Kullum abin da zai ɓata ma rai yanda ake amfani da wasu tsirarin Kiristoci don a kawo fitina a ƙasar nan. Ba mu musulmi, ina faɗan wannan da ƙarfin murya, ba mu musulmi ba ne ke janyo fitina, Kiristoci ne ke tada fitina.
Su ne minority, mu ne majority, amma su ke tada fitina. Inda duk ta tashi sai ka da su suka tada ta. Ban sani ba, da su Allah ya ba yawan mu, da kila ko ruwa ba za mu sha ba a ƙasar nan. Ba wai dan haka nake so in ta faɗa ba, amma yadda lamari ya kasance haka ya kamata a yaɗa shi. Duk inda ka je ka tadda an yi fitina tsakanin Musulmi da Kirista a Najeriya, Kirista ne suka tada ta. Ina faɗan wannan da babban murya. Saboda haka Musulmi su tashi tsaye. Census wajibi ne ga dukkan musulmin ƙasar nan, irrespective of kowace aƙida kake. Kamar voters card ne, zan iya yi sai na ga dama in yi zaɓen, ba dole ba ne. Wanda duk na ga zan zaɓa bai mun ba, ba ma dole a cikin zaɓen. Amma wajibi ne in na ga ina so in yi dan zai mun amfani daban-daban. Amma ƙidaya wajibi ne ga dukkan ɗan ƙasa, kamar yadda national ID card yake wajibi ga dukkan ɗan ƙasa ya mallake shi, game yadda driving license in ka iya tuƙi, ka koya, ka cika ƙa'idojin, wajibi ne ka mallaka in kana da hali. Kamar yadda international passport, in kana da ra'ayin zuwa haji ko zuwa wata ƙasa, ko kai mai tafiye-tafiye ne na kasuwanci ko na yawon shaƙatawa, dole ne ya zama kana da shi a tsarin da ake bi a ƙasashe yadda Bature ya zo ya tsara. Saboda haka ba zan tsawaita ba, a kiyaye wannan census na tafe. Amma ga makircin da aka tsara, census 2022-2023, Christianity, Sunni, Tijjaniya, Ahmadiyya, Muslim. Saboda haka duk musulmi da an tambaye shi ya ce ni musulmi ne. Dan ga saƙon nan sai a yada shi da wannan audio. Allah ya haɗa kawunan musulmi, ya ƙarfafi imaninmu, ya kuma tabbatar da diga-diginmu a kan aƙidar musulunci, kuma ya sa mu rayu rayuwa ta musulunci yadda aka haife mu a musulmi, kuma ya sa rayuwarmu ta zama abun koyi ga sauran al'umma, hatta waɗanda ba musulmi ba, akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa sahabil muntajibin al-mukarramin. Kuma Allah ya sa mu mutu muna musulmi, kalmar mu ta ƙarshe ta zama la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.